Saurare, barkanmu da warhaka kuma barka da sabuwar shekara. To a cikin shirin namu na hantsi za ku ji cewa Amurka ta yi kira ga da a warware duk wata takaddamar zaɓe a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo cikin lumana. Hamas ta kai hare-haren roka kan Isra'ila yayin da ake murnar shigowar sabuwar shekara. A Mali kuwa, jiya ne ranar ƙarshe na ficewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar. To ko me haka ke nufi kan harkar tsaro a Malin?
Dan an ce sun ɗauki Kidal, Kidal ai ba ita kaɗai ba ce ƙasa a jiha ta Mali. Akwai Gawo, akwai Tombouctou, akwai kuma Mopti. To duka kaga wannan har yanzu kullum kowace rana Allah yi hari 'yan ta'adda suke kai ma sojawan Mali din. Amma dai ga gani na har yanzu harkar mata ya cakulewa.
To za kuma mu kawo muku muhimman abubuwan da shugaba Tinubu na Najeriya ya faɗa a jawabinsa na sabuwar shekara. Amma kafin nan ga labaran duniya. Amurka ta yi kira da a warware duk wata takaddamar zaɓe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo cikin lumana. Sanarwar dai ta fito ne jim kaɗan bayan da aka ayyana shugaba Felix Tshisekedi a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a watan Disamba. Jam'iyyun adawa dai sun yi kira da a soke zaɓen yayin da suke zargin cewa an tafka maguɗi. Shi kuwa shugaba Tshisekedi a jawabinsa na nasara ya gode wa magoya bayansa bisa jajircewa da kuma kyakkyawar tabbacin da suka nuna kan makomar ƙasar. Hamas ta kai hare-haren roka kan Isra'ila yayin da ake murnar shigowar sabuwar shekara. Rokokin dai sun sauka a Tel Aviv da kuma garuruwan Isra'ila da ke kusa da zirin Gaza, amma ba a samu rahoton asarar rayuka ba. Tun da farko dai rundunar sojin Isra'ila ta ce ta fara sauya tsarin aikawa da dakarunta Gaza saboda tana shirin cewa yaƙin zai kai har ƙarshen shekarar nan da ta kama.
In his TV address this weekend, the Prime Minister Benjamin Netanyahu.
Wakilin BBC ya ce a jawabin da ya yi a ƙarshen mako, Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ƙara jaddada cewa za a kwashe watanni da dama ana artabu a Gaza. A cewar hukumomin lafiya na Hamas a Gaza, kusan mutane 22,000 ne aka kashe tun da aka fara yaƙin kusan wata 3 da suka gabata. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi alkawarin haɓaka yawan masana'antun ƙera makamai a Ukraine a cikin sabuwar shekarar nan. A cikin wani jawabin sabuwar shekara da ya yi ta bidiyo, shugaban na Ukraine ya ce za a kera akalla jirage marasa matuƙa miliyan 1. Shugaba Zelensky ya dage kan cewa ƙasarsa ta ƙara ƙarfi wajen tunkarar mamayar Rasha. Tun da farko dai shugaba Vladimir Putin ya yaba wa sojojin Rasha a matsayin jarumai, ya kuma ce gwamnatinsa ba za ta ja da baya ba. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. An ɗage takunkumin biza kan mutanen Kosovo a kusan dukkan ƙasashen tarayyar Turai. Kosovo dai ta kasance ƙasa ɗaya tilo a yammacin yankin Balkans wadda 'yan ƙasarta ba sa more shiga ƙasashen tarayyar Turai ba tare da biza ba.
Kosovo actually fulfilled the EU's requirements for visa-free access.
Wakilin BBC ya ce Kosovo ta cika dukkan sharuɗin ƙungiyar shekaru 6 da suka gabata, amma an jinkirta aiwatar da aikin saboda rashin jituwar dangantaka tsakanin ƙungiyar ta tarayyar Turai da kuma gwamnatin Kosovo. Sifaniya dai za ta ci gaba da buƙatar biza kasancewa ta ɗaya daga cikin ƙasashen tarayyar da ba su amince da 'yancin kan Kosovo ba. Alƙaluma daga Amurka sun nuna cewa adadin baƙin haure da masu neman mafaka a kan iyakar ƙasar da Mexico ya ƙara haɓaka a cikin watan da ya gabata. Ana kiyasin cewa jami'an sintirin kan iyaka sun sami buƙatun mutane fiye da 300,000 a cikin watan Disamba.
80% of the new arrivals were detained after crossing illegally into the US.
Wakilin BBC ya ce kashi 80 cikin 100 daga cikinsu an tsare su ne bayan sun tsallaka zuwa Amurka ba bisa ka'ida ba. Hukumomin Amurka dai sun ce alƙaluman sun biyo bayan ƙaruwar 'yan gudun hijira ne da aka samu daga ƙasar Venezuela, wanda ke fama da rikicin siyasa da kuma durƙushewar tattalin arziki. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke take da su a cikin shirin. A yau shugaban Najeriya Bola Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi amfani da ƙalubalen da ƙasar ke ciki a matsayin wata hanya za ta ƙarfafa musu gwiwa wajen ciyar da ƙasar gaba. To shugaban da ya buƙaci haka ne a jawabin da ya gabatar ga 'yan ƙasar a sabuwar shekara. To kai tsaye ina tare da Muhammad Annur Muhammad don ya bamu ƙarin bayani.
To Ibrahim, a wannan ɗan jawabi da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar a taƙaice, kusan wato na kira ne ga 'yan Najeriya da su jajirce wato akan irin ƙalubalen da ƙasar take fuskanta, kada su ɗauki wannan a matsayin wata hanya da za ta wato karya musu gwiwa, su ɗauki a matsayin ƙalubale ne da zai zama wato sun yi hoɓɓasa wajen wato ganin ƙasar ta ci gaba. Ya kuma wato bayani irin kare gwamnatinsa irin akan irin tsauraran matakan da ta ɗauka kamar na cire tallafin mai da kuma wato batun musayar kuɗaɗen ƙasashen waje, wanda ya ce kamar wasu 'yan tsiraru ne kawai suke amfani da wannan, wanda ya nuna shi zai a matsayin shi zai amfani da duk damar da yake da ita, ƙoƙarin shi wajen cewa ya tabbatar da ƙasar cewa ta hau wato turba wadda kusan kowa zai amfana.
To akwai wani albishir da ya ma 'yan Najeriya?
Batu na bunƙasa harkar abinci, ya bayyana irin matakan da za a ɗauka ganin cewa an samu wato bunƙasar ayyukan gona ta yadda ƙasa za ta wadata da abinci. Sannan ya yi maganar yadda za a samu, ake ganin za a samu wato bunƙasar samar da fetur, yadda ya magana wannan matatar mai ta Dangote da kuma matatar mai ta Fatakwal wadda ake sa ran ko kuma sun za ta fara aiki, wadda nan da ɗan lokaci ana ganin wato kamar samun batun harkar mai za a samu sauƙi a kai. Sannan kuma ya yi batun harkar samar da wutar lantarki, inda ya yi magana kan haɗaka da za a yi ko kuma za a samu tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Jamus, wanda wannan zai bunƙasa wato harkar samar da lantarki, inda ya nuna cewa wato duk wata ƙasa ko kuma wani ci gaba da za a samu ya ta'allaka sosai misali akan harkar samar da lantarki. Sannan kuma akwai batun siyasa, shi ma ta yadda a manta da abubuwan da suka faru, ƙasa yanzu magana ce ta ci gaba, 'yan adawa da sauran 'yan hamayya a zo a haɗa a tafi tare. Wannan kenan.
Ne to a shekarar da ta gabata an yi ta kai ruwa rana musamman kan maganar cire tallafin man fetur ɗin nan, sai aka zo ana maganar ya ƙarin kuɗin albashi da sauransu. Yaya an taɓa wani abu kamar makamancin haka?
Ya yi taɓo game da wannan wato
Ƙarancin albashi.
Ƙarancin albashi, inda ya ƙara jaddada wato irin ya nuna irin halin da damuwa da irin matsi da al'umma suke ciki. Ya nuna cewa wannan dole abu ne da zai zama wato na ɗan lokaci, duk da cewa ana ciki ne na cikin wahala, amma abu ne wanda ba zai ɗore ba, abu ne wanda zai zama kamar wani ƙalubale ne da zai bunƙasa mutane, zai sa mutane su jajirce, domin babu wata wahala da za a ce za ta ɗore. Idan aka tashi tsaye za a ga bayan abin zuwa wani ɗan lokaci.
To 'yan Najeriya dai za su fatan cewa wannan shekara za ta ƙara kyau kenan.
Ya yi kira ga al'umma da cewa dole ne su godewa wato a maɗaukakin sarki Allah, duk da irin halin da ƙasar da take ciki, idan aka duba irin ci gaban da aka samu ko kuma irin yadda ƙasar take wato turbar da take kai a yanzu, za a samu ci gaba, domin ba abu ne da zai ci gaba da cewa an ci gaba da zama a wannan hali da ake ciki ba.
To yana ce musu a sa rai dai cewa za a
Za a samu sauƙi, domin yana cewa ya san irin wahalar da irin kukan da mutane suke cewa daga Kano, tun daga misali a ce daga Kano zuwa surkukin jihar Bayelsa, yana sane da duk koken da mutane suke na irin wahalhalun da ake ciki, inda ya alkawari ya lashe takobin cewa za a samu sauƙi.
To sai 'yan Najeriya su sa ido su ga yadda za ta kasance kenan a wannan sabuwar shekara.
To haka ne kam.
To masha Allah, Muhammad Annur Muhammad kenan muka dan tattauna da shi ga bisa jawabin da shugaba Tinubu ya yi na sabuwar shekara. To yanzu kuma sai mu leƙa ƙasar Mali, inda a hukumance jiya ne ranar ƙarshe ta ficewar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya daga ƙasar ta Mali. An dai tura dakarun ne na MINUSMA bayan wata yarjejeniya ta ranar 25 ga watan Afrilun shekara ta 2013 domin kawo zaman lafiya a ƙasar. To me ake gani game da ficewar dakarun daga ƙasar? To ga dai rahoton Abdu Halilu.
A halin da ake ciki a ƙasar ta Mali, ana iya cewa dai dakaru na MINUSMA Na Majalisar Ɗinkin Duniya sun fice daga ƙasar bayan da hukumomin ƙasar ta Mali suka nemi da yin hakan. Zabairu Isa wani mazaunin Bamako, babban birnin ƙasar ta Mali ne, ya mini ƙarin bayani game da ficewar tasu.
Arewacin Mali sun ba da sauran kamar ta Tumbuktu, ta Salit, ita ta Kidal ba su suka ba Mali ita ba gaskiya. Ta Kidal ka'idodin a bisa takarda sojoji na Majalisar Ɗinkin Duniya ba cika su ba. Ya kamata ranar da za ku hita ku zo ga sojojin Mali su amshi sansani, sun banye tuta a yi musanya tuta, to ba su yi wannan ba. Wannan lokacin bai kai ba suka hita, suna hita kuma ƴan ta'adda suka shige, suka maye, suka shige cikin wannan sansani na Kidal. Babu wani inda za a ce maka gagari wanda sojan Mali bai ya shiga cikin shi, babu shi. Sai dai ka san ko garin ƴan dawaki akwai ƴan ƙasa.
To na san kamar inda kake zamne ba ku da nisa da babban sansani wanda ke kusa da filin saukar jirage na Modibo Keita da ke Bamako. Yaya ya kasance?
Na zo wajen na isko motoci an lallaya su, an komi an kwashe. A halin da na kai maka dai yau yanga duk abun da ya masu saura sun hiddo shi waje na shirin tahiya. Sun yi neman Mali ta ƙara musu ko sati guda, Mali ta ce ko minti 10 ba iya ƙara musu.
Fararen hula yaya suke ji da tahiyar wa'annan sojoji?
Da wallahi abun ya musu daɗi. Har ma na can wajen da aka faɗa aka yaƙin ma tahiyar mutanen ya yi musu daɗi.
Daga ɓangaren masu nazarin lamuran tsaro ga abin da Dr. Nicholas Dominic ke cewa.
Kayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo a Mali, sojan Faransa su suka fara zawa, suka dai iyaka ƙoƙarin su suka hana 'yan tawaye su isa a can birnin Bamako, babban birnin. Sai sojawan African Union suka zo. Kaga dai abin ya haikarin African Union, dole sai sojawan Majalisar Ɗinkin Duniya. So sai Mali ɗin ta yi kira domin ta samu wannan taimako. Kaga yanzu shekara 10 tunda sojawan Majalisar Ɗinkin Duniya suka zo a ƙasai, ban cewa ba a samu ci gaba ba, amma dai har yanzu akwai zomo a cikin kaba. Su sun iyaka ƙoƙarin su, amma dai da saura. To su soja da suka zo, watakila kuma Wagner abokan aikin su na Rasha wannan sun kara donguza su su kori sojawan Majalisar Ɗinkin Duniya.
Yanzu dai ana iya cewa ta faru ta ƙare, ko me ke hasashe game da barin dakarun na MINUSMA daga ƙasar ta Mali?
Ba shakka lalle barin sojan Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali din za a kawo koma baya ƙwarai, don ko da suke nan ana kai hari, kuma abin da ke da koyi sojawa 12,000 zuwa 15,000, don ita ce babba mission ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Afirka. Su waɗannan sojawa sun bar Mali, sojawan Mali ɗin ba su yi wani sabon ɗaukar wasu soja ba za a ca wanda za su maye gurbin waɗannan sojawa wanda suka tafi. Don an ce sun ɗauki Kidal, Kidal ai ba ita kaɗai ba ce ƙasa a jiha ta Mali, akwai Gawo, akwai Tombouctou, akwai kuma Mopti. To duka kaga wannan har yanzu kullum kowace rana Allah yi hari 'yan ta'adda suke kai ma sojawan Mali din. Amma dai gani na har yanzu har kamata ya cakulewa ya gada.
Ƙasar ta Mali dai ta kasance ɗaya daga cikin mambobin ƙasashe na ƙungiyar AES, wato Alliance des États du Sahel, da suka hada da Burkina Faso da Niger, da kuma ake ikirarin cewa wasu ƙasashen na zawarcin shiga ƙungiyar. Babban burin wannan ƙasashe dai shine su murƙushe ayyukan ta'addanci a yankin Sahel. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu daga Mali sai mu nufi arewacin Najeriya, inda duk da cewa tun shekaru da dama da suka gabata ne alƙaluman ƙididdiga a Najeriya ke nuna cewa yankin ƙasar shine ya fi kowanne fama da talauci. Wasu daga cikin yankin sun ce matsala ta kai matakin lahaula a bara. Akan haka ne suke kira ga shugabanni da sauran al'ummar yankin da su yi wani abu a cikin gaggawa kan lamarin. To Alhaji Muhammadu Dodo Oroji wani dattijo ne daga yankin na arewa, kuma a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza ya ce babu hujjar da yankin zai ci gaba da zama koma baya idan aka yi la'akari da irin ɗimbin albarkatun da ke akwai a yankin.
Maganar talauci arewa gaskiya abin ban takaici ne, abin ban haushi irin halin da mu arewacin Najeriya mutane mu suke ciki. Talauci kai yunwa ma tana kai, akwai mutanen da yunwa take kashe, akwai mutanen da ba su cin abinci su uku, kai akwai wanda kila sau ɗaya ke samun abinci ya ci.
Kamar da kana ganin talaucin na arewa bai kai haka ba?
Ina, ai daga shekara 10 zuwa yau arewa ta shiga wani hali, duk wani mai tunani wanda yake da hankali to irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya abin ban tsoro ne, abin ban takaici ne. Bai kamata a ce arewa akwai talauci a arewa ba.
Kamar saboda me?
Saboda a Najeriya arewa ita adda wurin noma, ita adda wurin kiwo, kai duk wani abu na arziki akwai shi a arewa.
Ya aka yi haka ga arziki amma kuma jama'a na fama da talauci?
A muddin ƙasa akwai wurin noma amma ba ya noma, Ba a iya yi kiwo, to dole ne talauci ya faɗa. Kowace ƙasa ta duniya in za ta yi arziki, to sai an fara da noma da kiwo. In ka duba China, akwai lokacin da talauci ya yi musu yawa, amma kowa aka ce ya je ya noma. Da aka yi noma, yanzu akwai ƙasar da ta yi China arziki? Bari in gaya ma, jihar Neja kawai, dajin da aka kwanci a Neja da yawan ƙasar Neja, ana iya noma abin da duk 'yan arewa za su ci abinci. Balle ma kowace jiha tana da inda ake noma, akwai kiwo. Akwai matsalolin da suka hana. In ka duba maganar sace-sacen da sacen mutane da kashe-kashe da ƙabilanci suna cikin abubuwan da suka haddasa bala'in da a arewa. Duk ƙasar da babu zaman lafiya, to arziki zai wuya, saboda kaga yanzu manoma ba za su je su iya noma ba, makiyaya an talauta su. In zan gaya ma wani abu zaka mamaki. Najeriya daga shekara 10 zuwa yau sun rasa triliyoyin kuɗi, saboda akwai Fulanin da suka tashi daga nan suka koma Cameroon da Chadi da Ghana da Togo. In za a lisa su a shekara, akalla ana rasa tiriliyon guda 2 akan dukiyar da suke wucewa da su, saboda kashe-kashe da ake musu. Su manoma, kaga an je ƙauyuka ana sa musu haraji, ko kuma a je a kashe su ko a sace su, sai sun saida abin da suka noma su biya, ko kuma su yi noma a anshi abin da suka yi noman. To duk ƙasar da ta zama haka, gaskiya idan ba a yi hankali ba za ta durƙushe.
A ganinka, menene ya kamata a ce shugabannin yankin nan na Arewa sun yi domin shawo kan wannan matsala?
Abin da ya kamata gwamnonin arewa gaba ɗaya su taru da sarakunan arewa da manya-manyan malamai a tabbatar da kashe-kashe ɗin nan, maganar sace-sace ɗin nan, masu an hukunta su, an ɗauki matakai masu tsanani. Kowane gwamna na farko ya hana ƙabilanci a jihar shi.
To Alhaji Muhammadu Dodo Oroji kenan, wani dattijo daga yankin arewacin Najeriya. To har ila yau dai a Najeriya, abubuwa da dama sun faru a shekara ta 2023 da ta ƙare, ciki har da zaɓen shugaban ƙasa na gwamnoni da kuma aka gudanar a farkon shekarar. Kazalika a shekarar ne an ga wasu abubuwan da ba su yi daɗi ba, kamar harin da wani jirgin yaƙi mara matuƙi ya kai kan al'ummar Tudun Biri da ke jihar Kaduna, wanda ya sanadin mutuwar akalla mutane 85. To Ibrahim Isa ya waiwayi wasu daga cikin manyan abubuwan da suka faru a Najeriya a shekara ta 2023, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A Najeriya, da shirye-shiryen babban zaɓe aka buɗe shekarar 2023, kuma a ranar 25 ga watan Fabrairu aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasar. Zuwa ranar 28 ga watan Fabrairu ne shugaban hukumar zaɓe Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da tsohon gwamnan jihar Legas Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'a miliyan 8.700 da ɗoriya. Yayin da babban abokin hamayyarsa a zaɓen kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a miliyan 6.900 da ɗoriya.
Professor Mahmoud Yakubu, hereby certify that I am the returning officer for the 2023 presidential election held on the 25th of February 2023. That Tinubu Bola Ahmed of the APC, having satisfied the requirements of the law, is hereby declared the winner and is returned elected.
Sai kuma ɗan takarar jam'iyyar LP Peter Obi, wanda ya samu ƙuri'a miliyan 6.101 da ɗoriya. Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo na huɗu da ƙuri'a miliyan 1.400 da ɗoriya. Amma manyan abokan adawa biyun, wato Atiku Abubakar na PDP da Peter Obi na LP, sun yi watsi da sakamakon, inda suka garzaya kotu don ƙalubalantarsa har matakin kotun koli. Sai dai a ranar 26 ga watan Oktoba kotun kolin Najeriya ta kori ƙarar tasu, sannan ta tabbatar da nasarar da shugaba Tinubu ya yi ta zama shugaban ƙasa. Baya ga zaɓen shugaban ƙasar, an kuma gudanar da zaɓen gwamnoni a jihohin ƙasar da dama a ranar 18 ga watan Maris, sai kuma wasu da aka gudanar ranar 11 ga watan Nuwamba. A zaɓen gwamnonin ma an samu wuraren da abokan hamayya ba su amince da sakamakon zaɓen ba tare da kalubalantarsa a kotu, kuma har yanzu ba kai ga yanke hukuncin wasu daga cikin ƙararrakin ba a matakin kotun koli. A ranar 29 ga watan Mayu ne kuma sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar mulkin ƙasar daga hannun tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari bayan ya sha rantsuwar kama aiki.
I, Bola Ahmed Tinubu, bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, that as President of the Federal Republic of Nigeria.
Bayan shugaba Tinubu ya sha rantsuwar ne ya yi jawabinsa na farko.
Kuma wani abin da watakila 'yan Najeriya da dama za su jima ba su manta da shi ba, shine matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka na sanar da cire tallafin man fetur.
The budget that I've glimpsed before I assume office and what I've heard is that no provision is there for fuel subsidy. The fuel subsidy is gone. Subsidy.
Wannan mataki dai ya haddasa tashin farashin man fetur a Najeriya, inda farashin ya ninka fiye da sau uku, kuma a hannu guda ya yi sanadin tashin farashin abubuwa da dama, musamman ma kayan masarufi, lamarin da ya ƙara jefa al'umma cikin kunci, gashi dama ana fama da matsin tattalin arziki. Ana haka ne ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka ce ba za ta sabu ba, suka fara gudanar da jerin zanga-zanga tare da shiga yajin aiki.
Ƙungiyar ƙwadago ta yi gargaɗi da jan kunne wa gwamnati mai ci, domin ana so a yi yunƙurin cire tallafin man fetur wanda ba mu gamsu da shi ba, ba mu amince da shi ba. Bayan da za a yi gwamnati kai tsaye ta zara tallafi ba tare da an zauna an tattauna an dubi sahihancin zara tallafin nan ba. Abu ne da ya kamata a zauna da gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago a dubi menene hujjan da suke da shi na zara tallafi, mu kuma ba su hujjojinmu na dalilan da muka ga bai cancanci a zara tallafi a Najeriya ba. Da zarar in an ƙara kuɗin man fetur, farashin koma menene a na ƙasar nan za ta tashi goron zabi.
A matakin jihohi ma, inda aka gudanar da zaɓen gwamna a mafi yawan jihohin, an samu sauyin gwamnati a wasu, yayin da a wasu kuma gwamnonin da ke kan mulki ne suka ci gaba da jagorancin jihohin a wa'adin mulki na biyu. Kazalika a matakin majalisun dokokin Najeriya ma an samu sauyi ta fuskar zubin majalisun da kuma jagororinsu. A watan Yuni ne shugaba Tinubu ya sanar da dakatar da gwamnan CBN da shugaban hukumar EFCC domin gudanar da bincike bayan da aka zarge su da aikata laifuka. Daga nan ne kuma hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta kame shugabannin hukumomi biyun tare da tsare su a hannunta har na tsawon lokaci, inda daga baya lauyoyinsu suka garzaya kotunan ƙasar don neman sakin su. Daga ƙarshe dai an ba da belin su, ko da yake tsohon gwamnan CBN Emefiele na ci gaba da fuskantar shari'a da gwamnatin tarayya. A watan Yunin shekara mai karewa ne shugaba Tinubu ya sanar da naɗin sabbin manyan hafsoshin tsaron ƙasar bayan sanar da sallamar tsoffin manyan hafsoshin tsaron. Sai dai wani abu da ya ja hankalin wasu 'yan Najeriya shine yadda shugaba Tinubu ya zakulo hafsoshin da ke da ƙananan mukamai don ba su jagorancin rundunonin tsaron ƙasar. Lamarin da ya tilasta wa manyan janar-janar fiye da 100 da ke gabansa a aikin soji yin ritayar dole. Ko da yake kamar yadda masana ke cewa, dama dai al'ada ce a aikin soja, idan aka naɗa na ƙasa a matsayin shugaba, to na saman za su ajiye aiki.
Shi soja yana da alfahari da girman shi a cikin aikin soja. Me alfahari? Yana ganin idan na shiga soja wancan shekara, kai kuma ka shiga bayan shekara ɗaya. Yana ganin cewa har abada shi wannan wanda yake ya shiga sojan nan daga bayan shi a bayan shi yake. Shi soja sai ya ga to ba za a yi kuma ya zo ya aiki a ƙarƙashin wani wanda yake ya zo ya same shi a sojan ba. Da a can ba a ma neman su su bar aiki. Da kaji an ce an sa wani wanda yake bayan ka ya kama wani mukami a gaban ka, za ka ce to mu kuma Allah ya sa mun zo ƙarshen aiki kenan, za mu tafi. Ba a ma jiran doka. Amma shi kuma kaga shi shugaban ƙasa wanda yake naɗin waɗannan mutanen, shi kuma doka ta bar shi hannun shi sake, ba cewa aka yi dole sai ya ɗauko wanda ya fi daɗewa a soja ba. To in ya aka sa ya ɗauko daga sama ɗin ko daga sama sama, to sai kaga wanda za su bar aikin ba su da yawa. Da wannan kaga yana kawo ma ƙasa asara. Saboda idan ka duba kuɗin da aka kashe akan wannan mutanen, ka kuma duba cewa ba a more su yi shekara 35 ɗin nan ba, ba su kai shekara 60 ba, to an ma ƙasa ɓarna.
May I move a motion for the Senate to resolve into a committee of the whole to conduct the confirmation hearings? I hereby move.
The minority leader.
Thank you, Mr. President. I second the motion moved by leader.
Har wa yau, a watan Yuli ne shugaba Tinubu ya aike da kunshen sunaye zuwa ga Majalisar Dattawan ƙasar domin tantance su a matsayin ministocin ƙasar, ciki har da tsofin gwamnoni da ƙwararru. Sai dai kan wasu 'yan Najeriya ya ɗaure sakamakon ganin sunan tsohon gwamnan Rivers Nyesom Wike a ciki, kasancewarsa ɗan jam'iyyar adawa ta PDP. Haka kuma bayan rukunin farko na sunayen ministocin da Tinubu ya aike, ya sake aike wa majalisar wani kunshen sunaye ranar 2 ga watan Agusta, ciki har da sunan Dr. Maryam Shetty, matashiyar 'yar siyasa daga jihar Kano.
To sai dai bayan ta je majalisar domin tantancewa, sai kwatsam shugaban ƙasar ya sanar da janye sunanta daga cikin jerin sunayen tare da maye gurbinta da sunan Dr. Mariya Bunkure daga jihar Kano. Wannan batu dai ya haifar da cece-kuce a ƙasar, domin kuwa al'amari ne da ba a saba da ganin irinsa ba. Sai kuma al'ajabin da wasu 'yan Najeriya suka yi ta yi game da tutsun da 'yan majalisar dattawan ƙasar suka yi na ƙin amincewa da tantance tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da wasu mutum biyu daga jihar Taraba da Delta. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ce majalisar na jiran rahoton jami'an tsaro ne kafin su tabbatar da mutanen uku. Kuma da haka dai magana ta sha ruwa domin ba su samu shiga majalisar ministocin ba. Ƙauyen Tudun Biri ya shiga kanun labarai a shekara ta 2023 bayan jirgin sojin Najeriya ya yi kuskuren kai hari kan masu maulidi a ƙauyen da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna a ranar 3 ga watan Disamba, lamarin da ya yi sanadiyar kisan mutum aƙalla 85 tare da jikkata wasu da dama. Wannan batu dai ya ja hankalin 'yan Najeriya da dama, inda gwamnatin tarayya ta yi alkawarin gudanar da bincike tare da hukunta waɗanda aka samu da hannu a lamarin. Kazalika a ƙarshen wannan shekara mai karewa a jihar Rivers an tada kura lokacin da 'yan majalisar dokokin jihar su 27 daga cikin 32 suka sanar da sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, har aka shiga fargabar cewa 'yan majalisa 27 ɗin za su tsige gwamna Fubara na jihar Rivers ɗin. Kana washe gari ragowar biyar ɗin suka sanar da korar masu sauya shekar. An dai ta tada jijiyar wuya tsakanin jam'iyyar PDP da APC mai mulkin Najeriya, inda PDP ta zargi gwamnatin APC da amfani da tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin Nyesom Wike cewa yana yi wa PDP zagon ƙasa, amma ya musanta.
Abin da ke gaban su shine su rungume duk wata jam'iyya, su tabbatar da sun kashe su, sun an koma jam'iyya guda yadda babu wanda zai iya musu barazana ga irin tsari na mulki nasu. Amma kai da ganin abin kasan ya saba ma hankali, kawai da safe cikin 32 mutum 28 ko bakwai don gudana barazana har yanzu su ce sun tafi, babu abin da aka yi musu. Kasan akwai naɗi a lauje.
To ba kwa ganin matsalolin cikin gida ne na jam'iyyar ku suka janyo muku wannan?
Eh, akwai ɗan jam'iyyar mu wanda shine tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan birnin tarayya na Abuja yanzu, wanda shi ya riga karkata akalan shi. Bai yiwuwa mutum ya zama shine can shine nan, amma maganar gaskiya. Saboda haka uwar jam'iyya ta yanke shawara za mu zauna, in kora ne a kore shi, amma wannan abun ba zai yiwu ba.
Ita ce lokacin da take mulki ta yi kuri ta cika baki cewa za su yi shekaru 60 suna mulki. Sai kasance ba su yi ma watanni 60 ba aka kore su daga kan mulki, kuma yanzu ake karantar da su, ake koya musu yadda ake siyasa. Su 'ya'yanta ake wa ɗauki ɗai-ɗai suke tursuna Allah wadai da jam'iyyar. Gasa ce ta siyasa ba wai gaba ba, kuma ana so a nuna jam'iyyar PDP ne cewa ba su iya ba, ba kuma za su iya ba. 'Ya'yansu za su riƙa juya musu baya saboda 'yan Najeriya kan magiya waye yanzu suke so su bi jam'iyyar da suke gani za ta kai su gaci.
APC ce ke yi wa PDP zagon ƙasa kenan?
A ba wai APC ce ke yin zagon ƙasa ba, su 'yan ƙasa ne ke ficewa daga inda suke cikin kunci suke zuwa inda suke ganin za su samu walwala da ci gaban ƙasa.
Sai dai daga baya shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shiga tsakani har ma aka kulla wata yarjejeniyar sulhu. Wani abu da ba za a manta da shi ba a Najeriya game da shekara ta 2023 shine batun rububin kafa tarihi. An samu matasa masu yawan gaske da suka yi yunkurin shiga kundin bajinta na duniya, wato Guinness World Records da ake adana abubuwan bajinta na duniya, inda har sai da babban editan kundin na Guinness Craig Glendy ya shaidawa BBC cewa kundin ya samu takardun neman buƙatar kafa tarihi daga 'yan Najeriya 1,572 a shekara ta 2023 a yunkurinsa na kafa tarihi. A cikin watan Mayun da ya wuce ne Hilda Baci ta ɗora tukwane a murhu ta shiga girke-girke babu ƙaƙƙautawa don kafa tarihi, inda ta samu nasarar kafa tarihin daɗewa tana girki bayan shafa sa'o'i 93 tana girki kamar yadda kundin ya tabbatar. Daga nan ne kuma 'yan ƙasar suka shiga rububin kwaikwayarta, ciki har da wadda ta yi yunkurin kafa tarihin daɗewa tana wanki, lamarin da ya sa ta ƙare a asibiti. Yayin da shekara ta 2023 ke karewa, haka jani'in jakan da aka yi ta yi a jihar Ondo akan jinyar da marigayi gwamna Akeredolu ya fama da ita ta kare, haka ma kyara ko kememen da aka yi zargin an yi wa mataimakinsa na hana shi hawan gadon mulki ya kare sakamakon rasuwar da Rotimi Akeredolu ya yi a ranar 27 ga watan Disamba. Kuma zuwa la'asar Lucky Aiyedatiwa ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin gwamna mai cikakken iko.
To ƙarshen shirin namu kenan, sai an jima.